إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yau safiya ce ta Litinin, nawa ne ga watan Musulunci?
27.
27 ga watan Rabi'u Thani ko? Shekara 1444 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Na boko fa yau nawa? 21 ga watan Nuwamba shekara 2022. Ci gaba da karatunmu na littafin Al-Imam Ahmad bin Hanbal, Ahmad bin Muhammad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, in ba a manta ba, a cikin littafin Usulus Sunna za mu tashi babi ko mu ce asli na Alƙur'ani, ko cewa wa annal Qur'ana kalamullah. Haka ne? Ko na za mu tashi?
ومثل ما كان مثله.
Na'am?
ومثل ما كان عليه مثله.
Okay. Mun karanta wa hadith wa mithlu ahadith ar-ru'ya ko? To.
Wannan ne ومثل ما كان مثله في القدر.
Wannan ban san me yasa ne wannan wurin ba. Wa mithlu ma kana mithluhu fil qadri. Dama a wancan wannan cikon maganan qadar ne ko? Ma'ana hadisan da suka zo akan kaddara cewa Allah zai ya kaddara ma bawa abin da zai yi na rayuwarsa gaba ɗaya. Mun karanto hadisu sadiqul masduq, to shine ma da ke cewa wa mithla ma kana mithluhu fil qadri, da misalin hadisan da suka yi kama da shi akan kaddara. Mun fahimci wannan hadisan da suka magana akan cewa dukkan abin da bawa zai yi an rubuta masa. Wa mithla ahadithur ru'ya kulluha, ya ce da kuma kamar misalin hadisai na ru'ya na ganin Allah subhanahu wataala, wa in na'at, a wata ruwayan wa in nabat anil asma'i wastawhasha minha almustami'u, ya ce koda ko ya tsirar a wajen ji, ma'ana ya zamo mutum da ya ji hadisin ya ji wani abu, wastawhasha minha almustami'u, sai mai sauraron hadisin ya ji irin ya ɗimauci saboda yana jin abin kai kaman ba zai yi ba.
Wa inna ma alaihi al-imanu biha. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa kawai abin da ke a kansa shine imani da wannan hadisan, wa Allah ya rudda minha harfan, kar ya ɗauki wani harafi daga cikin wani hadisan ya ce bai da ba, harfan wahidan, ko da harafi kwara ɗaya. Wa ghayruha min al-ahadith al-ma'thurati an thiqati, da sauran hadisai wanda suke ma'asura zababbu an thiqati, daga amintattu, hadisai da suka zo wanda suke suna magana akan irin waɗannan qadiyya din. To dukkan su wannan hadisai idan mutum ya zo akan su, abin da ya kamata a gare shi shine yayi imani da su. Wa mithlu ahadithur ru'ya kullaha, malin ya da yake cewa kamar misalin hadisai da suka magana akan ar-ru'ya, ma'ana ganin Allah kenan ko. To bayan ko da ke bar mu karasa abin nan, ya ce wa Allah yukhasim ahadan wala yunaziru, kar mutum ya husuma da kowa akan waɗannan hadisai, wala yunaziruhu, kai munazara da shi. Ana kar ya zama wani yana ganin cewa hadisan kaddara shi yana ganin ba daidai ba ne, ko kar yayi munazara da shi, kuma kar ya husuma da shi. Wala yata allamul jidal, kar mutum kuma ya zama yana koyon jayayya. Fa innal kalama fil qadari war ru'yati wal qur'ani wa ghayruha min as-sunani makruh manhiyun anhu. Yace domin yin magana akan kaddara da kuma ganin Allah da alqur'ani da wasunsu daga cikin sunnoni wanda suke usulus sunna na wannan na Ahlus sunna wal jama'a, abu ne wanda yake makruhi kuma wa manhiyun anhu, an hani akansa. Wani hadisi na manzo Allah sai nake cewa almira'u fil qur'ani kufrun, yin jayayya akan alqur'ani kafirci. Yace la yakunu sahibuhu wa in asaba kalamuhu sunnati min ahli sunnah. Yake cewa wanda ya kutsa cikin magana kan kaddara da ganin Allah da kuma alqur'ani, ko da ya dace da sunna, in dai yana jayayya a kansa, ko da ya dace da sunna, ba zai kasance daga cikin ahli sunna ba, hatta ya da aljidal, har sai ya bar jayayya, wa yusallim wa yu'min bil athar, ya miƙa wuya ya kuma yi imani da wannan hadisai da suka zo akan wannan kabiyoyin. Mun fahimta matsala ta ganin Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka sani, matsala ce wadda take ita ba daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a, yana daga cikin usul na ahli sunna wal jama'a. Saboda haka mun sani cewa hadisai sun zo masu ɗimbin yawa akan wannan qadiyya, ko ayoyi sun zo akan wannan qadiyya. Daga cikin irin ayan da Allah ke cewa wa in ahadun minal mushrikina sa'a wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira. Allah ya ce wasu fuskoki a wannan yinin suna kyalli, suna haske, kuma suna diba zuwa ga mahaliccinsu. Mun fahimta? Domin annazuru idan yayi ta'addi da ila, to ba abin da ke karantarwa sai me? Sai duba na ido. Saboda haka wasu fuskoki a wannan yinin Allah ya ce za su zamo masu kyalli kuma za su yi diba zuwa ga mahaliccinsu. Allah ya samna daga ciki. Tunda Allah ya tabbatar da cewa za su yi diba zuwa ga Allah, kenan za a ga Allah kenan ran tashar kiyama. Mun fahimta? Za a ga Allah subhanahu wataala. Ibn Abil Izz Al-Hanafi rahimahullahu ta'ala da ya zo akan sharhin a cikin sharhi Tahawiyya, bayan ya kawo maganan shi Imam Tahawi ya ce wa qawluhu ar-ru'ya haqqun li ahli al-jannati bighairi ihatatin wala kayfiyya, yarhamukallah. Yace diba zuwa ga Allah ko ganin Allah ga 'yan aljanna ba tare da sun mamaye ganinsa ba gaba ɗaya. Ku riƙe wannan magana Imam At-Tahawi yake cewa ba tare sun mamaye ba, shine dama can Allah ya kore a cikin Alƙur'ani ko la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudrikul absar. Ihaba din dama ya kore. To shine yake cewa bai gairi ihatatin wala kayfiyya, ba tare da kuma mun ruwaito cewa ga yanda za a ga Allah ba, kama nataqa bihi kitabu rabbina, kamar yanda littafin mahaliccinmu ya me yayi magana akai, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira.
Sai ya ce wa tafsiruhu ala ma arada Allah ta'ala wa 'allamahu. Yace wannan tafsirin wannan ayoyin su ne kamar yanda Allah ya ga dama kuma ya sanar, inji wa? Inji Imam Tahawi. Mun fahimta? Wa kullu ma jaa fi dhalika min hadithin sahihin an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa huwa kama qala. Yace dukkan wani hadisi da ya zo ingantacce akan wannan qadiyya to za mu sa shi kamar yanda ya zo, wa ma'anahu ala ma arada, kuma ma'anansa shine kamar abin da aka yi nufi cewa za a ga Allah. La nadkhulu fi dhalika al muta'awwilina bi ara'ina. Yace ba za mu shiga cikin wannan matsalan ba mu yi tawili da ra'ayoyinmu ba, wala mutawahhimina bi ahwa'ina, kuma ba za mu yi wahami ba da son zuciyarmu ba. Fa innahu ma salima fi dinihi illa man salima lillahi azza wa jalla, domin babu wanda ya kuɓuta daga cikin addininsa sai wanda ya miƙa wuya ga Allah mai girma da buwaya, wali rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda ya miƙa wuya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa raddu ilmi ma ashtabaha alaihi illa alimuhu. Yace shi kuma raddi na ilimi abin da ya kama da shi sai dai ga wanda yake mafi saninsa, ma'ana maida al'amari na ilimi ba za a yi shi ba sai ga wanda ya fi sani. Misali in nasi ya zo wajen wa ya kamata a fahimci nassin? Shi ƙur'anin. Mun fahimta, kila ƙur'ani ya fassara ƙur'anin da kansa, ko kuma ya zama shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da addini shine mafi wanda fi kowa sanin me muradillah akan abin da Allah ya faɗi. Mun fahimta? To sai Ibn Abil Izzi al-Hanafi ya zo yana sharhi akan wannan ayan da malai ya kawo, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, sai ya ce wahiya min azharil adilla, wannan ayan ta daga cikin mafi bayyanan dalilai. Wa amma man aba illa tahrifuha, amma daga cikin waɗanda suka ki suka ce sai dai ayi taharifin sa, ma'ana a kautar da ma'anan, bima yusammihi ta'wilan, da abin da suke kiran shi tawili, fa ta'wilu nususi al mu'ad wal jannati wan nari wal hisabi ashalu min ta'wiliha. Malaka cewa domin yin tawilin nasoshi wanda suke ta ɓangaren al-mi'ad, alƙaurori da Allah yayi, wal jannati da aljanna, wan naru da wuta, wal hisabi da hisabi, ashalu min ta'wiliha, sun fi sauƙi akan tawilin wannan aya. Saboda wannan ayan ya za a yi tawilin ta? Wujuhun yawma idin nadira, kaga sai Allah ya kawo maganan fuska, sai ce ila rabbiha nadira, wannan fuskokin kuma za su yi ziba zuwa ga mai ga mahalicin su. Kaga abu ne wanda yake zai yi wahala mutum ya tawilin sa, ko da lokacin larabci ba inda za ka yi kame kame akan, ba inda mutum zai kame kame akan sa. Mun fahimta? Ala arbabi at-ta'wil, akan ya ta sauƙi yin tawilin su fiye da wannan aya din akan wanda suke ma'abota tawili. Wala yasha'u mubtilun an yata'awwala an-nususi wa yuharrifuha an mawdi'iha illa wajada ila dhalika min as-sabili ma wajadahu muta'awwilun hadha an-nusus. Yake cewa daga cikin masu bata sifofin Allah wanda suke tawilin nasoshi kuma suna karkatar da nasoshin, face sai ya sami wani maudu'in ta, ma'ana wurin da za a samu wani wuri, sai ya sami kansa akan wannan wani hanya wanda take wajadahu muta'awwil hadhihi an-nusus, ma'ana mai tawilin wannan nasoshin zai za mu daman da zai yi tawilin su ya fassara su da san zuciyarsa. Yace dukkan malamai, ina takaita abubuwan da ya faɗi, ya ce unzuruna naqtabis min nurikum. Okay. Yace fa inna an-nazara lahu iddatu istimalatin, domin an-nazru, na tsallake wani abu daga cikin abin da ya abin nan, domin diba a ce an-nazru yana zuwa da wasu istimaloli. Yace bi hasbi salatihi wa ta'dihi bi nafsihi, ta ɓangaren mai haɗuwarsa da kuma mai da kuma yin ta'addinsa da kansa. Fa in Uddiya bi nafsihi, idan yayi ta'addi da kansa, fa ma'anahu at-tawaqquf, ma'anar shine tsayawa, wal intizar, da kuma jira. Shine kawo misali ce unzuruna naqtabis min nurikum, ba na nufin ku kalle mu ba ne, ma'ana ku jira mu, mu ma mu dan sami hasken ku. Magana munafikai ko mun fahimta. Yace wa in uddiya bi fi, idan kuma ya ta'addi da fi, fa ma'anahu at-tafakkuru wal i'tibar, shine tunani da lura. Ka kaulihi, kan faɗa Allah yake cewa awalam yanzuru fi malakuti samawati wal ard, shin ba za su yi lura ba akan malakuti samawati wal ard? Kaga fi Allah ya ta'addi da shi. To wannan kaga zama mai kenan lura da kuma me da kuma tunani. Wa in uddiya ila, wa in uddiya bi ila, idan kuma yayi ta'addi da ila, fa ma'anahu al ma'ana al mu'ayanati bil absari, shine gani da ido. Ka qaulihi ta'ala unzuru ila samarihi idza asmara. Shi Allah ce unzuru ila samarihi, ku yi diba zuwa ga ɗiyan icensa, idza asmara, lokacin da yayi ɗiyan ice. Mun fahimci wannan? To saboda haka kenan ana a taƙaice ba sai na kawo abin da ya faɗi duka ba. Saboda haka sai ya ce to a nan ta'addin da yayi nan, wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nadira, ce ta'addi ne akan cewa lalle na ganin Allah ne subhanahu wataala, ba tare da an yi wani tawili ba. Sannan kuma daga cikin dalilai wanda malai ya kawo, malamai suka ce qauluhu ta'ala lahum ma yasha'una fiha waladaina mazid. Qala at-Tabari qala Ali bin ibn Abi Talib wa Anas bin Malik wa huwa an-nadhr ila wajhi Allah azza wa jalla. Fasara ayan lahum ma yasha'una, yan aljanna suna da abin da ga dama a cikin aljanna, fiha a cikin ta, waladaina mazid, kuma muna da ƙari. Shine wannan sahabbai, jigajigan sahabbai guda nawa? Guda biyu suka ce dukkan yana nufin cewa za a yi diba zuwa ga Allah ne. Sannan kuma wa qawluhu ta'ala lil ladina ahsanul husna wa ziyada, wanda suka kyautata suna da aljanna da ƙari. Qala al-Hasani ibn Abi al-Izz yake cewa, Hasani yake cewa aljannatu wa ziyaratu hiya an-nazar ila wajhi Allah al-karim, ila wajhihi al-karim. Fassaraha bidhalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fassara ta da hakan cewa al-husna, malish na ce al-Hasani qala al-husna, fal-husna ya ce aljanna, al-husna shine aljanna, wa ziyaratu hiya an-nazar ila wajhihi al-karim, ita kuma ziyara shine kallo zuwa ga fuskan Allah mai daraja. Fassaraha bi zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam was sahabati wa man ba'dahum, was sahabati min ba'dihi. Manzo Allah sallallahu ya fassara da hakan da sahabbai suka zo kaman bayan sa, kama rawahu Muslim fi sahihi, kaman da Imam Muslim ya ruwaita a cikin hadisi littafinsa. Mun fahimta cewa manzo Allah ya fassara cewa al-husna ita ce aljanna, ziyaratun hiya nazaru ila wajhihi al-karim. Muna tare? Sannan wani hadisi wanda manzo Allah sana yake cewa idza dakhala ahlul jannati aljannata, idza dakhala ahlul jannati aljannata, idan yan aljanna suka shiga aljanna, wa ahlun nari nara, yan wuta kuma suka shiga wuta, nada munadi, wani mai kira zai kira, ya ahlul jannati, ya ku yan aljanna, inna lakum inda Allahi maw'idan, cewa ku kuna da wani alƙawari a wurin Allah, yuridu an yunjizakumuhu, yana son ya zarta muku da wannan alƙawarin. Fa yaquluna ma huwa, sai su ce menene wannan? Alam yusaqqil mawazinana, cewa shin Allah bai nauyaya mana abanna ma'aunan mu ba, wa yubayyid wujuhana, kuma Allah bai sanya fuskokin mu sun yi kyalle sun yi fari ba, wa yudkhilana aljanna, kuma Allah bai shiga da mu aljanna ba, wa yajirna minan nari, kuma Allah bai tsere da mu daga wuta ba. Ma'ana suna ganin cewa ai ni'ima an riga an ƙare, saboda an sami waɗannan ni'imomin har an shiga aljanna kuma an nisanta daga wuta, suna ganin ni'ima ya ƙare. Fa yakshifu hijaba, sai Allah ya yi hijabi, fa yanzuruna ilaihi, sai su yi diba zuwa ga Allah.
Fama a'tahum shay'an ahabba ilaihim min an-nazri ilayhi. Yace babu wani abin da Allah ya ba su wanda suka fi so fiye da me, fiye da diba da suka yi zuwa ga fuskan Allah subhanahu wataala, wa hiya ziyadatu, kuma ita ce ziyada. Mun fahimta a cikin wannan hadisin manzo sallallahu alaihi fasara cewa wannan shine ziyada din. To ayoyin da suka zo wanda Allah yake cewa la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, wasu na ganin cewa ya an ce Allah ba za a gaishe ba saboda wannan aya la tudrikul absar ko wa huwa yudrikul absar. Mun riga mun ji bayani cewa ihaba ne, domin la tudrikul absar ma'ana idanuwa ba sa mamaye ganin Allah, ba sa mamayewa, sai dai su gashi, amma su mamaye ganin sa to shine kuma abin da yake Allah ya kore a cikin wannan aya din. Amma wa huwa yudrikul absar shi ne mamaye gani. To suna ganin cewa wai wannan ayan ta kore ganin Allah ba za a gaishe ba saboda Allah wai suna fasara cewa la tudrikul absar idanuwa ba sa iya ganin sa. Kaga wannan kuskure ne. Yasa akan ganin Allah subhanahu wataala ran tashar kiyama mutane sun kasu kashi kashi ko akwai masu ganin sa din wanda suka tabbatar da cewa za a gaishe kamar yadda muka ji magana na Ahlus sunna wal jamaa, nasoshin Qur'ani da hadisi sun tabbatar da haka ko. Akwai kuma suna ganin cewa eh za a gaishe a lahira kuma za a gaishe ma a duniya. Sai daga cikin sufaye yan hululiya masu shimfiɗa farin kyalle in za su yi wannan abanan din zikirin. Abana suke da aqidan cewa akwai aqidan hululiya tare da su cewa Allah zai sauko akan wannan farin kyallen su gaishe. Shi yasa idan wani na ana zikiri kaga wani ya faɗi, to a lokacin suna cewa ko da ya ga Allah ko ya ga manzon Allah. Mun fahimta? Kaga wannan yan kashi na biyu kenan. Akwai kuma yan kashi na uku wanda su kuma suna ganin cewa ba za a ga Allah a nan duniya ba za a ga shi a lahira ba. Mun fahimta? Daga cikin abin da suke tawili shine wannan aya la tudrikul absaru wa huwa yudrikul absar, da kuma ayan da Allah yake cewa falamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka qala lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin. Suka ce wannan ayan ta nuna cewa ba za a ga Allah ba, saboda Annabi Musa ya ce rabbi arini anzur ilayka, Allah ka bani dama in diba zuwa gare ka. Sai Allah ce lan tarani, ba za ka gani ba. Haka suka ce kuma ba za a gashi ba gaba ɗaya kenan. Amma hadisi ya fasara mana cewa innakum lan taraw rabbakum hatta tamutu, cewa ku ba za ku taɓa ganin mahalicin ku ba sai kun mutu. Mun fahimta? Ma'ana kenan lan tarani fi duniya kenan. Allah na cewa me kenan? Ba za ka gani ba a duniya. Walakin ninzur ila aljabali, sai dai kai diba zuwa ga dutse, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, in ya tabbata a wurin da yake zaka iya gani na. Falamma tajalla rabbuhu liljabali, lokacin da zatin Allah ya bayyana akan dutse, ja'alahu dakkan, wani haske na zatin Allah ya bayyana ga dutse, dutsen sai ya zamo ya rugurguje. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi a sume. Falamma afaqa, lokacin da ya farfado daga suma, qala subhanaka tubtu ilayka, sai ce ya ce tsarki ya tabbata a gare ka, na tuba zuwa gare ka, wa ana awwalul mu'minin, ni ne farkon mu'mini. Mun fahimta? Mun riga mun bayani a baya cewa inda ganin cewa wanda yana sai ga Allah da a ce abin da ke haramu ne da Allah ya mai faɗa, kamar da ya ma annabi Nuh faɗa. Da annabi Nuh ya ce wannan ɗansa ne, Allah ya ce mishi ba ɗanka ba ne, ko ya mai faɗa cewa ka ƙara tambaya na abin da baka da ilimi akai. Kaga Allah sai mai faɗa da wannan. Kaga da ganin Allah ba zai yiwu ba, abu ne wanda yake haramun a roƙi Allah ana son a yi shi. To da Allah ya ma Annabi Musa faɗa da ya ce kare ƙara yi, kamar yadda ma annabi Nuh faɗa akan cewa ɗan ɗansa ba ɗan ɗansa ba ne, kare ƙara roƙon Allah akan wannan ɗan nasa. Mun fahimta? Kuma daga ƙarshe annabi Nuh kuma ya nisanta bai ƙara cewa kuma kan ɗan nasa ba. Sannan kuma inda cewa roƙon ganin Allah haramun ne da Annabi Musa bai yi ba, saboda annabawa ma'asumai ne ko, baya kamata ga Annabi Musa abannan wanda yake cikin ulul azmi na rusul ya roƙi Allah abin da yake haram, ba zai yi ba. Mun fahimta? Kuma da haramun ne da Allah ya mai faɗa. Sannan kuma Allah bai ce mashi inni la ura ba, bai ce ni ba a gani na ba. Mun fahimta? Sai ya bayyana, ya bayyana zatinsa zuwa ga dutse. Tunda ko har ya bayyana zatinsa ga dutse, to mutum ya fi cancanta ya zama me? Ya ga Allah fiye da dutse. Mun fahimta? Falamma tajalla lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Mun fahimta? Imam al-Ajurri shi ma ya kawo wannan ayoyi da muka kawo a baya, sannan da ƙari. Ya kawo maganar cewa da Allah yake cewa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, cewa daga cikin azaban da Allah zai ma kafirai cewa lallai su game da mahaliccin su mahjubun, za a taskace su, ba za a kawo su ba. Yace hadha dalilun ala anna almu'minina yarawna Allah ta'ala. Wannan dalili ne akan cewa su mu'mine wannan suka ma Allah da'a za su ga shi kenan. Tunda kafirai an ce za a taskace su ba za su ga Allah ba, to mu'mini kuma fa shi ma ya taskace shi bai ga Allah ba, shi ma ya mai azaba kenan ko? Saboda haka daga cikin azaba da ake makafirai shine ba za su ga Allah ba. To shi kuma mumini to ya kamata me shi ya ga Allah tunda dai yayi ma Allah da'a subhanahu wataala. Mun fahimci wannan? Yawa. Sannan kuma yake cewa qala sami'tu abanan, ya ce haddathana Ali bin al-Hasan bin Shaqiq qala sami'tu Abdullah bin al-Mubarak yaqulu inna lanahki kalam al-yahud wan nasara wala nastati'u an nahkiya kalam al-jahmiyya. Yace mu muna iya hakaito maganan Yahuda da nasara, amma ba za mu iya hakaito maganan jahmiya ba, saboda sun kore sifofin Allah, suna ganin ba za ga Allah ba. Mun fahimta? Suna ga ba za ga Allah ba, saboda haka ya ce ba za mu koro maganar su ba. Sannan kuma Abu Dawud As-Sijistani, Abu Dawud As-Sijistani ma'ana yana kaito hadisi daga cewa Abu Dawud As-Sijistani ce haddathana Abu Dawud, ina yanke isnadin, qala sami'tu Ahmad bin Hanbali wa dhukira indahu shay'un min ar-ru'yati faghadiba. Yake cewa na ji Ahmad bin Hanbal, ma'ana mai littafin mu kenan, an ambaci cewa ganin Allah subhanahu wa ta'ala tashar kiyama sai fushi. Wa qala man qala inna Allah ta'ala la yura fa huwa kafirun, cewa duk wanda ya ce ba za ga Allah ranar tashar kiyama ya kafirta. Saboda me ya kafirta? Ya ƙaryata ayoyin Alƙur'ani mai girma. Mun fahimta? Kuma isnadin sa ingantacce ne. Sai nan kuma yake cewa haddathana Abbas bin Muhammadi Ad-Duri qala sami'tu Aba Ubayd Al-Qasim bin Sallam yaqulu wa dhukira indahu hadhihi al-ahadith fi ar-ru'yati faqala hadhihi indana haqqun naqalaha an-nasu ba'duhum an ba'din. Cewa an ambaci hadisai da suka magana kan ganin Allah ran tashar kiyama, sai yake cewa waɗannan hadisan gaba ɗayansu a wurin mu gaskiya ne, mutane sun naƙalto su daga mutane ƴan uwansu, ma'ana sahabbai sun naƙalta daga manzon Allah, kuma tabi'ai sun naƙalta daga sahabbai, ko har zuwa a'imma irin su Imam Ahmad bin Hanbal da su Imam Malik da sauransu. Mun fahimta? To wannan shine dai akan abin da shafi wannan zance din. Sannan kuma ya koro hadisai wanda yake daga cikin hadisin Jarir bin Abdullahi Al-Bajali ya qulu kunna inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam lailatul badr. Yace lalle mun kasance a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daren da aka yaƙin Badar. Fa qala, sai manzo Allah ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha al-qamar. Sai wata ya bayyana qarara. Sai manzo Allah ce lalle za ku ga mahalicin ku kamar da kuke ganin wannan wata, la tudamuna fi ru'yati, bacin cirindo ko cakuɗe ɗeniya wajen me, wajen ganin sa. Fa in istata'tum alla taghlabu ala hataini salataini qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Yace idan kuka sami dama kar a rinjaye ku akan waɗannan salloli guda biyu kafin fitowar rana kuma da faduwanta. Thumma tala hadhihi al-aya, sai manzo Allah ya karanta wannan aya, Wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha wa qabla al-ghurub. Kai tasbihi da godiya ga mahaliccinka kafin fitowar rana da kuma fadawanta. Yace wa hadha lafzul hadisi an-Nisaburi, wannan lafazin hadisi na Nisaburi ne. Daga cikin kuma abin da Abu Dawud, Abu Huraira shi kuma ya ruwaito akan wannan qadiyya, yake cewa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qalu ya Rasulullah, sahabbai suka ce ya manza Allah sallallahu alaihi wasallam, hal nara rabbana azza wa jalla yawm al-qiyamah, shin za mu ga mahalicin mu ran tashar kiyama? Kaji fa suka tambaye shi, za mu ga mahalicin mu ran tashar kiyama? Qala hal tudarruna fi ru'yati shamsi fi dhahirati, shin kuna cutar da junanku wajen ganin rana a lokacin da ta kai lokacin zafi, ma'ana lokacin tsakiyar ta kenan, laysat fi sahabatin, ba ta cikin giragizai, shin kuna takura ma juna wajen ganin ta? Qalu la, suka ce a ya manzan Allah. Qala fa hal tudarruna fi ru'yati al-qamari laylatil badri laysa fi sahabatin, yanzu kuna cutar da kanku akan ganin wata a cikin kwanakin haske 20 da 15, ai 13, 14, 15, kuna cutar da junanku akan ganin sa idan baya cikin wata? Qalu la, suka ce ya manzo Allah. Qala huwa alladhi nafsi bi yadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, la tudaruna fi ru'yati rabbikum, ba za ku cutar da kanku ba akan ganin mahalicinku, illa kama tudaruna fi ru'yati ahadihima, sai dai kamar yanda kuke cutar da kanku akan me ganin ɗaya daga cikin waɗannan guda biyu, rana ko wata. Mun fahimci wannan? Kaga wannan hadisi ne wanda malamai suka ruwaito shi akan wannan qadiya din, kuma dukan su da wancan na baya da wannan din duka Imam Bukhari ya fitar da su, Muslim ma ya fitar da. Mun fahimci wannan? Saboda haka wannan hadisai suna ɗimbin yawa akan wannan qadiya din. Daga cikin wani hadisi wanda an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala qala an-nasu ya Rasulullah hal nara rabbana yawm al-qiyamati? Qala qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam na'am. Man dala ce eh, hal tudaruna fi shamsi laysa dunaha sahabun? Qalu la ya Rasulullah. Qala hal tudaruna fil qamari laylatul badri laysa dunahu sahabun? Qalu la ya Rasulullah. Qala fa innakum tarawna rabbakum yawm al-qiyamati kadhalika. Lalle ku za ku ga mahalicin ku ran tashar kiyama kama haka. Hadisai suna da yawa. Imam al-Ajurri ya koro su masu ɗimbin yawa ga suna. Saboda haka ina ga wannan ya isa istishhadi akan abin da muka karanta ko ga hadisai ga ayoyi na Allah subhanahu wataala akan wannan qadiyya din. Sai malai ya ci gaba. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wal qur'anu kalamullah laysa bi makhluqin, cewa alqur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne. Alqur'ani maganan Allah ne ba halitta ba ne. Wala yab'afu an yaqulu ko an yaqula laysa bi makhluqin, ya ce kar mutun ya sami raunin cewa kar ya ce wai qur'ani ba halitta ba ne, ya sami raunin haka, kar mutun ya sami rauni. Qala fa inna kalamallahi laysa biba'inin minhu, domin maganan Allah ba abu ne wanda ke rabe da shi ba, ma'ana siffa ne nashi, siffa ba ta rabuwa da mutum ko ba ta rabuwa da me da wanda aka siffanta, haka ne ko? Siffa wanda aka siffanta wani abu ai ba ta rabuwa da shi, siffa shi ce. To shi Qur'ani baya rabuwa da Allah saboda shi ba halitta ba ne, halitta ne wanda ke dama ba daga cikin zatin Allah yake ba ko? To shine ma'anan walaysa biba'inun minhu walaysa minhu shay'un makhluqun, kuma shi Qur'ani ba wani abu ne wanda ke halitta ba a wurin Allah. Wa iyyaka wa munazarati min aha man ahdatha fihi, ya ce ina hana ka da yin jayayya ko yin munazara da wanda yake ne ya kawo bid'a akan sa cewa Qur'ani halitta ne. Wa man qala bil lafzi wa ghayruhu, wanda yayi magana akan cewa lafazi shi ma halitta ne da waninsa. Wa man waqafa fihi, da wanda kuma yi waqafi yana ganin cewa shi ba zai ce Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba. Fa qala la adri makhluqun aw laysa bi makhluqin, ya ce ni ban sani ba wai shi Qur'ani halitta ne ko ba halitta ba ne. To dukkan su gaba ɗaya wa inna ma huwa kalamullah, ai shi Qur'ani magana Allah ne kawai. Fa hadha sahibu bid'atin, wannan wanda ya ce shi lafazin sa da wanda ya ce ba zai ce koyi mata, wannan dan bid'a ne.
Mislu man qala huwa makhluqun, kaman kwatan ƙwace wanda ya ce ma halitta ne shi ma. Wa inna ma huwa kalamullah laysa bi makhluqin, ai shi Qur'ani magana Allah ne ba halitta ba ne. Mun fahimci wannan? Muna tare? Ma'ana mala ya kawo mana asali daga cikin usul ahli sunna wal jama'a cewa Qur'ani maganan Allah ne ba halitta ba. Dama wannan qadiyya ita ce aka sha wahala, wanda ta sanadiyan wannan qadiyya ne Imam Ahmad bin Hanbal ya zamo Imam ahli sunna wal jama'a ko? Bar mu ji abin da Sheikh Rabi zai faɗi a cikin wannan guri, ya ce wa hadhihi al-qadiyya a cikin sharhin wannan littafin, ya ce wannan qadiyya kama ta'rifun, kama na kuka sani, qadiyatun khatiratun jiddan, wata qadiyya ce wanda take mai hadari sosai. Qadiyatul qawl bi khalqi al-Qur'an, wanda ke qadiyya ta cewa Qur'ani halitta ne, qamat alaiha mihnatun azimatun li ahli sunnati wal jama'a, wanda akanta aka sami wata jarabawa ta fitina wanda ta sami ahli sunna wal jama'a, wa ala ra'sihim al-imam Ahmad, akan gaba gaban su shine wa Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, mai littafin mu kenan. Waqa'a fiha as-sijn wad-darb wal-qatl, wanda akan wannan matsala din an sanya wasu mutane cikin kurkuku, an dudduke wasu mutane, kuma an kashe ma wasu daga ciki. Qama bidhalika al-jahmiyatu wal mu'tazilatu, wanda suka kawo wannan matsalar su ne jahmiyawa da mu'tazilawa. Fi ahadi al-ma'mun, tun zamanin ma'mun daga cikin abbasiyawa, wal mu'tasim billah da mu'tasim billah, wal wathiq da zamanin wathiq. Yace fi ahadi thalathati khulafa'i min al-abbasiyyin, daga cikin zamanin khalifofi guda uku daga cikin abbasiyawa, umtihinat al-ummatu mihnatun azima, an tuhumci, an jarabci mutane da jarabawa wanda take mai girma, bil jahmiyyati da jahmiya, wal mu'tazila da mu'tazila, wa ahli dalal da batattun mutane, wa tasallatu ala ahli sunna, suka sami daman rinjaye akan ahli sunna, walakin kataballahu al-aqibatu lil muttaqin, sai dai Allah ya sanya ƙarshen al'amari gawa ga mu'mini masu tsoron Allah. Fa sabara al-imam Ahmad, Imam Ahmad ya haƙuri, wa sabara, yayi me yayi juriya, wa tahammala ad-darb wa sijn wal mata'ib ash-shadida. Imam Ahmad yayi haƙuri akan duka da sanya shi kurkuku da wasu abubuwan da suka gajiyar masu tsanani, allati la tatiquha aljibalu rahimahullah, wanda duwar waduma ba su yi haƙuri akan ta. Farafa Allahu makanatahu, sai Allah ɗaukaka darajansa, wa a'la manzilatahu, Allah ɗaukaka mai masaukinsa, wa sara Imamu ahli sunnati wal jama'a bi haqqin, sai ya zamo tabbas ya zamo lallai shugaba na ahli sunna wal jama'a. Fala yarfa'u ahadun ra'sahu bis sunnati rayatu as-sunnati illa wa'tazza bin tima'ihi ila hadha al-imam al-azim. Yace babu wani wanda zai daga kansa da sunna ya kuma daga tuta na sunna face sai ya me ya mi yana ganin cewa yana jingina kansa ga wannan shugaba mai girma. Wa a'azza Allahu al-islam bi Abi Bakr yawm al-ridda, yake cewa Allah ya ɗaukaka musulunci da Abi Bakr Siddiq ranar da aka yi, lokacin da aka yi ridda, wasu daga cikin musulmai suka yi ridda bayan manzo Allah ya rasu, Abubakar Siddiq ya sa musulunci ya ɗaukaka a wannan lokacin da izinin Allah. Wa bi Ahmad yawmul mihnati, kuma Allah ya ɗaukaka musulunci ta sanadiyar Imam Ahmad lokacin da aka sami wannan jarabawa din, kama qala ba'du as-salaf, kamar da wasu magabata suka faɗi, rahimahullahu wa jazahu ahsanul jaza, Allah ya mashi rahama kuma ya sakan ya masa da mafi kyawun sakamako ko mafi girman sakamako. Mun fahimci wannan? To wannan magana ce wanda take cewa Qur'ani maganan Allah ce. Qur'ani maganan Allah ne, ba me ba halitta ba. Shi ma dalilai suna da yawa ko akai. Allah ce wa in ahadu minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah. Ko idan aka samu wani daga cikin mushrikai ya nemi ya fake da kai, ma'ana ya makotaka da kai, fa'ajirhu, ka bashi daman ya makotaka da kai ko ya fake da kai, hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji maganan Allah subhanahu wataala. Mun fahimta? Sai ya ji maganan Allah subhanahu wataala. Kaga to shin zai ji maganan Allah ne kamar Annabi Musa ke ji maganan Allah ko koya? Me zai ji kenan? Karatu alqur'ani. Kenan cewa alqur'ani magana Allah ne.
In ma sun ce a'a zai ji magana Allah ne, to ya nuna cewa Allah na magana kenan ko? Ya nuna cewa Allah yana magana kenan, tun daga shi Allah shi faɗi cewa mai har sai ya ji magana Allah. Mun fahimta? Har sai ya ji magana Allah. Sannan kuma Allah subhanahu wataala yake faɗi a cikin Alƙur'ani har yanzu, wa kallama Allah Musa taklima, Allah yayi magana da Annabi Musa magana. Mun fahimta? Allah ya magana da Annabi Musa magana. Kaga yayi magana da Annabi Musa. Wasu na yin tawili ce wai idan an ce wai wa kallama Allah Musa taklima, ce a'a shi Allah bai magana ba, Annabi Musa ne yake magana. Sai ce wai ma'anan ayan wa kallama Allah Musa taklima, sai zamo Musa huwa fa'ilun marfu'un bi dammatin muqaddara ala akhirih. Ko mun fahimta? Mana min zuhuriha ماذا؟ الثقل التعذر، لأنه لام لازمة، ألف لازمة ليست ياء لازمة. فمن هذا إذا سيدم الله سيدم مفعول به منصوبا مقدم أو جنس كنا. Mun fahimta? Saboda haka sai suke cewa wai wa kallama Allah Musa taklima, sai Annabi Musa ya ma Allah magana. Annabi Musa yayi ma Allah magana, ba wai annabi abanna Allah ne yayi ma Annabi Musa magana ba. Tawili kenan, tawilin masu tawili. Allah ya raba mu da mummunan tawili. Tawili bai da kyau. Bar mu ji wani magana mai ban ƙaye. Wani magana mai daɗi wanda Ibn Abil Izzi Al-Hanafi ya kawo. Za mu zo akan wancan ƙadiyya na abana ɗin. Cewa da suka wannan tawili, daga cikin suka wannan tawili tawilan akwai Mu'tazilawa da sauransu. Suka ce wa kallama Allah Musa taklima, ya ce walaqad qala ba'dhum li Abi Amri bin al-Ala. Abi Amri bin al-Ala wanda daga cikin sa ya ce yake cewa ahadal qurra as-sab'a, ɗaya daga cikin me manyan malaman qira'at guda bakwai. Urida an taqra wa kallama Allah Musa taklima, ina son karanta man wa kallama Allah Musa taklima bi nasbil ismillah, ina son ka karanta man shi da yi ma sunan Allah nasaba. Ko kuna jin wannan drama? Ka san in ka saka drama sai ka je wajen mutane suka saki addinin Allah. Li yakuna Musa huwa al-mutakallim lallah, dake domin Annabi Musa zamo shine mai magana ba Allah ba. Fa qala Abu Amri, ya Abu Amr al-Ala bin al-Ala ko ya ce hab anni qara'tu hadhihi al-ayata kaza, ya ce ka ɗauka ma yanzu na yi karanta wani aya akan hakan, cewa yanda kace wa kallama Allah Musa taklima, ya ce fa kaifa tasma bi qawlihi ta'ala, ta ya zaka to da faɗa Allah madaukakin sarki, walamma jaa Musa li miqatina wa kallamahu rabbuhu, to shi kuma ya zaka yi shi? In ji Abu Amr bin al-Ala ya ce fa buhital al-mu'tazili, sai ba mu'tazilan nan sai ya rushe. Mun fahimta? Saboda haka suna ganin cewa wannan shine abin da za a yi. Saboda haka sai wannan babban malami cikin qurra saba sai nuna mai cewa to idan kai tawilin wace za ka yi tawilin wannan? Mun fahimta? Ya za ka yi tawilin wannan? Babu. Walamma ja'a Musa li miqatina, lokacin nan Musa zo wajen miqatin mu, Allah ya ce wa kallamahu rabbuhu, wa kallamahu rabbuhu, to ya za yi? Ga su duka damiri ne ko? Wa kallamahu rabbuhu, ya zai? Mun fahimta? To saboda haka kaga wannan shine tawilin da mutane suke masu mummuna aqida. Allah ya raba mu da mummuna aqida. Allah ya raba mu da mummuna aqida. Mummuna aqida bata yi ba. Ibn Abi al-Izz al-Hanafi yake cewa wa qad iftaraqa an-nasu fi mas'alati al-kalami ala tis'atu aqwali. Mutane sun kasu kashi takwas Wai tara akan maganar Alqur'ani. Ahaduha, ɗaya daga cikin su, anna kalamullah huwa ma yufidu ala nufusi min ma'ani. Suka ce wai su waɗannan masu wannan magana suka ce wai maganan Allah shine abin da ake fa'idantuwa da shi ko ake zartar da shi daga rayuka, annafs, min ma'ani, daga cikin ma'anoni, imma min al-aqli, ko dai zama daga hankali, min al-aqli al-fi'al inda ba'dahu, ma'ana ko dai ya zama wata ɓangaren tunani na aiki a wajen wasunsu, aw min gairi, ko wani wannan ma. Wa hadha qawlu asabi'a, wannan shine maganar sabi'awa mutafalsifa, masu falsafa. Saniha, na biyu din su, annahu makhluqun khalaqahu Allah munfasilan anhu, cewa wai Qur'ani halitta ne wanda yake Allah halice shi ba yana tare da Allah ba ne, ma'ana ba sifa Allah ba ne. Wa hadha qaulul mu'tazila, wannan shine zancen mu'tazilawa. Salisuha, na ukun su, annahu ma'ana wahidun qa'imun bi zati Allah, cewa ma'ana ce wanda take kwara ɗaya wanda take ya tsayi da zatin Allah. Wa huwa al-amru wan nahyu, shine umarni da hani, wal khabaru da labari, wal istikhbaru da kuma neman ba da labari. Wa in ubbira anhu bil arabiyya kana qur'anan, kace idan an yi shi an karanta shi da larabci ya zama alqur'ani. Wa in ubbira anhu bil ibraniyya, idan an kuma karanta shi da Ibraniyanci, kana Taurata, sai ya zama at-taura. Yace wa hadha qawlu Ibn Kullab, wannan maganan ɗaya daga cikin kullabiyawa ne, ma'ana babban malamin Kullab cikin malaman Abul Hasan al-Ash'ari, wa man wafaqahu, da wanda yake kama da shi, kal Ash'ari, kaman al-Ash'ari, Abul Hasan al-Ash'ari, wa gairihi, da wannan su. To me za mu ce kamar Abul Hasan al-Ash'ari? Mun ga yanzu ga Sheikhul Imam ko Ibn Abil Izz al-Hanafi ya ce me kaman Ash'ari, sai shiru kuma. Ya za mu ci?
Shi ya riga Abul Hasan ya girma.
Na'am.
Shi ya riga Abul Hasan al-Ash'ari.
Wane shi? Kai, Abu Hasan al-Ash'ari dan shekara 300 ne da wani abu. Wannan ko Ibn Abil Izz al-Hanafi yana daga cikin yan zamanin su Ibn Qayyim ne Jawziya rahimahullahu ta'ala.
Ya ba shi uku kenan.
Ban ji ba.
Ya ba shi 300 kenan.
Ya ba shi 300 har da wani abu. Na cikin yan 700 ne ma. Shi wannan bai ma ba ma yan farkon su Ibn Qayyim ba ne. Ibn Qayyim kaga ai dan shekara 600 ne da 90 a bana kai an haife shi 691 ko aka haife shi. To shi kuma wannan an haife shi 700 ne da 31. Kaga Ibn Qayyim ya ba shi shekaru masu yawa shi ma. Kuma wani abu da zaka kalla ga wannan a'imma din, Ibn Taymiyya 661, Ibn Qayyim 691, shi kuma gashi na shi ma ɗari nawa? 731. In ka kalli Nawawi nawa? 631. Za ka ɗaya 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 da za ka ta gani su waɗannan mutanen wannan zamanin ko mafi yawansu da ɗaya da ɗaya ne. Haka Ibn Kasir shi ma nawa?
Shi ma bakwai ne.
Eh?
Yan bakwai ne sun.
Bakwai da wani abu. Shi ma da ɗaya ne, akwai ɗaya shi ma a ƙarshen shi. Wannan abin da na lura kenan cikin waɗannan mutane, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To Ibn Abil Izz al-Hanafi sai ya kawo magana al-Ash'ari, ya ce yayi muwafaqa da al-Kullabi akan wannan qadiyya da sai shiru. Me za mu ce? Za mu ce al-Kullabi ya zama malamin al-Ash'ari, amma kuma daga baya al-Ash'ari ya dawo akan wannan qadiyya din na bin Ash'ariyawa, domin da ba mu'tazili ne, sai ya zama ba Kullabi. Mun fahimta? To da ya zama ba Kullabe sai ya zama kuma dama can imami ne, ya zama babban mutum. Saboda haka sai aka nasabta ma aqidan zuwa gare shi, sai a ce mashi aqidan ash'ariyawa ko ash'ariyawa, ya rinjaye ma Kullab din. To amma daga baya ya dawo kan abana hayar rubuta littafin al-Ibana. Mun fahimta? Al-Ibana. Wanda daga cikin yan Ikhwan Muslimin yake cewa, ko Ikhwan Muflisin yake cewa, wai ai wannan littafin Ibana wasu ne daga cikin salafa suka rubuta saboda a ce wai Abul Hasan al-Ash'ari ya tuba. Mun fahimta? Ko me zai da magana Ibn Asakir? Mun fahimta?
Ibn Qayyim al-Jawziyya cikin littafinsa Al-Ijtima'u Juyush al-Islamiyya fi muharabati al-Mu'attalati wal Jahmiyya yake hakaitowa cewa Abul Hasan Ash'ari ya dawo akan me? Akan wannan qadiyya din. Har ya rubuta littafi al-Ibana da wani littafi da ya kawo guda biyu ko guda ɗaya in ban manta ba. Sai kuma ya kawo magana Ibn Asakir. Yake cewa Ibn Asakir a cikin littafinsa Al-Kadhib al-Muftari fi ma nusiba ala Abul Hasan al-Ash'ari, yana mai raddi akan wasu abubuwa kan ta cewa Abul Hasan al-Ash'ari aqidarsa ce. Yayi raddi akai. Waye raddi? Ibn Asakir. Ibn Asakir dan wani zamani ne? Eh, to gobe sai a ba da assignment insha Allah. Abul abin nan Ibn Asakir. Mun fahimta, saboda haka nan yana maganan al-Ash'ari a lokacin baya kafin ya dawo kan matsalan kenan ko? Mun fahimci wannan? Rabi'u hala hudun su annahu hurufun wa aswatun, cewa maganan Allah harfa ne da sauti azliya na can fil azal, mujtami'atun fil azl, wanda suka haɗu tun a fil azal, mana tun can dada. Wa hadha qawlu ta'ifatun min ahli kalam, shi ma wannan magana ne daga cikin wasu daga cikin mutanen magana wanda suke mai ma'ana yan falsafa kenan, wa min ahli hadith, da wasu daga cikin malaman hadisi. Wa khamisu annabi yadunsu annahu hurufun wa aswatun, lakin takallama Allah biha ba'da an lam yakun mutakalliman. Su kuma wannan suka ce wai shi ma harfa ne da sautika, amma Allah ya magana da ita da bayan da can bai yi magana ba, da baya magana. Wa hadha qaulul karramiyya wa ghayruhum, wannan maganan karramiyawa ne da wasu su. Salisu na shidanta annahu anna kalamahu yarji'u ila ma yuhdithuhu min ilmihi, wai maganan Allah yana komawa zuwa ga abin da ke sabantarwa na daga cikin iliminsa, wa iradatihi, da kuma iradansa, alqa'imu bi zatihi, wanda ke tsaye da zatinsa. Yace wa hadha yaqulu sahibu al-mu'tabir wa yamilu ilayhi ar-razi, wannan kuma shine ar-razi din yake koma zuwa gare shi, yake karkata zuwa gare shi, kal mutalib al-aliya, kamar mutalib al-aliya. Wa sabi'uha na bakwanta anna kalamuhu yatadamman min ma'na qa'imun bi zati, cewa maganan Allah wa yana tattare da wata ma'ana wanda take ta tsaye da kanta da zatinsa. Wa huwa ma khalaqahu fi ghairihi, shine abin da Allah ya halitta ga waninsa, kamar da suke cewa ya halitta ya sa a wajen bishiya ko. Yace wa hadha qawlu Abil Mansuri al-Maturidi, wannan shine maganan Maturidiyya kenan. Kasa akwai Kullabiya, akwai Maturidiyya wanda ba su shahara ba a wannan abin. To shi wannan magana kenan. Su ƴan Maturidiyya suna ganin cewa wai Qur'anin maganan Allah ne, amma ta ɓangaren me cewa ya halicci maganan ne ya sanya a bishiya. Mun fahimta? Shine su kuma mana ke cewa to shin yanzu ita bishiyar ta ce innani ana Allahu la ilaha illa ana. Mun fahimta? Kaga shi ma nan fa buhita al-Maturidi kenan. Saminu hala takwatin su annahu mushtarikun bainal ma'na al-qadim al-qa'im bi dhatihi, cewa shi Qur'ani wai magana ne wanda yake abana kai ya hada tsakanin ma'ana na tun fil azal wanda ke tsaye da zatin sa, wa baina ma yakhluquhu, da abin da Allah ke halitta fi gairi ga wurin sa, min al aswat, daga cikin sautuka. Wa hadha qawlu Abil Ma'ali, wannan shine maganan Abil Ma'ali wa man tabi'ahu, da wanda suka bi shi. Tasi'uha na takwas na taranta na ƙarshe kenan, annahu ta'ala lam yazal mutakallima, cewa Allah bai gushe bai na magana, idan sha'a, lokacin da ya ga dama, wa mata sha'a, duk lokacin da ya ga dama, kaifa sha'a, duk yanayin da ya ga dama, wa huwa yatakallamu bihi bi sautin, yana kuma magana wanda yake da sauti, yusma'u, wanda za a ji, wa anna naw'al kalami, cewa nau'in maganan qadimun, tun fil azal ne, wa in lam yakun al sauti al mu'ayyan qadiman, ko da yake sautin bai zamo ayyananne na tun fil azal ba. Shi kuma ya ce wa hadha al ma'thur an a'immatil hadisi was sunna, wannan kuma an samo shi ma'ana daga malamai shugabanni na hadisi da kuma sunna, cewa Qur'ani maganan Allah ne, yana magana duk lokacin da ya ga dama kuma inda ya ga dama, ba tare da an yi ba an ce Qur'anin gashi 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 an yi tawilin wasu abubuwa, ce eh magana ne amma na zuci, ko magana ne na kaza, ko magana ne na kaza ba. Mun fahimci wannan?
Wannan shine magana Ahlus sunna wal jama'a akan Alqur'ani mai girma. Muna tare? To. Gashi lokaci ya janye. Na so in kawo maganan Al'ajurri akan wannan qadiya din. Imam Ajurri ya ce, baya ce alhamdulillah, domin a cikin Kitabul Imani wa Tasdiqi bi anna Allah azza wa jalla kallama Musa alayhi salam. Sai ce alhamdulillah al-mahmud ala kulli halin wa sallallahu ala Muhammadin annabiyyu wa ala alihi wa sahbihi annabiyyi wa ala alihi wa sahbihi. Yace amma ba'du fa innahu man idda'a annahu muslimun, ya ce duk wanda ya idda'a cewa shi musulmi ne, thumma za'ama anna Allah azza wa jalla lam yukallim Musa faqad kafara. Cewa duk wanda ya kudurta cewa Allah bai magana da Musa ba ya kafurta, yustatabu, za a nemi tubansa, fa in taba wa illa qutila, in bai tuba za a kashe shi, in ya tuba shikenan, in bai tuba za a kashe shi. Fa in qala qa'ilun lima, idan wani mai magana yake cewa saboda mai kila li'annahu radda alqur'ana wa jahadahu, domin yayi raddi, ya mai da alqur'ani ya kauda kai akan sa, wa radda sunnata, kuma ya raddi akan sunna, ma'ana ya ki karbanta, wa khalafa jami'a ulama'il muslimin, kuma ya saba ma dukkan malamai musulmi, wa naza'a anil haqqi, kuma ya cira su daga gaskiya, wa kana mimman qala Allahu azza wa jalla, yana daga cikin abin wanda Allah ya faɗi a kansa, ya ce wa man shaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Yace wal hujjatu alaihim, hujjar take akan su min alqur'ani, daga cikin alqur'ani, fa inna Allaha jalla wa ala qala fi surati an-nisa'i, Allah cikin suratul nisa'i yake cewa wa kallama Allahu Musa taklima. Wa qala azza wa jalla fi surati al-a'raf wa lamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuhu qala rabbi arini anzur ilayka. Wa qala azza wa jalla inni istafaituka ala an-nasi bi risalati bi risalati wa bi kalami, cewa ni na zaɓe ka ya ka Annabi Musa akan mutane da me da saƙona da kuma mai magana na. Shi ma nan sai kawo magana wannan ko. Wa qala azza wa jalla fi surati Taha, Allah kuma ya faɗi a cikin surati Taha, falamma ataha nudiya ya Musa, Allah kira shi ya kai Musa, inni ana rabbuka, lalle ni ne mahaliccinka, fakhla'na alayka, ka cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas duwa, kana a wani wuri wani kiransa duwa wanda ke mai tsarki, wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha, ni na zaɓe ka, ka saurari abin da za maka wahayi. Wa yake masa wahayin? Allah subhanahu wataala. Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri, ila akhiri al-ayat. Wa qala azza wa jalla fi surati an-naml falamma ja'aha nudiya an burika man fi an-nari wa man hawlaha wa subhanallahi rabbil alamin ya Musa innahu ana Allahu al-azizul Hakim. وقال في سورة القصص فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين. وقال عز وجل في سورة والنازعات هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه، إذ ناداه ربه. ده الله كرا زي لما كان زوجيا كرا مي زي كذا kenan harfan wasaut. Hisa Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala ya rubuta wani littafi mai matuƙar amfani, at-tis'iniyya. Wannan littafin yana matuƙar amfani akan raddi ga irin waɗannan mutanen. Mun fahimci wannan? Allah ya ce mashi me? Wa iznadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas duwa. Wa qala Muhammad bin al-Husayn rahimahullah faman za'ama anna Allah azza wa jalla lam yukallim Musa faqad radda nass al-Qur'ana wa kafara billahi al-azim. Duk wanda yake nufin cewa Allah bai ma Annabi Musa magana ba, ya raddi, ma'ana ya maida alqur'ani nassi alqur'ani, kuma ya kafarta da Allah mai girma. Mun fahimta? Aka ce hal aka tambaye manzon sallallahu hal kana Musa mukallima, Annabi Musa kasance wanda ke magana da Allah? Qala na'am.
Abana kai, hal kana Adam mukalliman? Hal annabi Adam ya kasance wanda ya magana da Allah? Ya ce na'am, kana nabiyyan mukallima mukallima, ya kasance annabin Allah kuma wanda aka magana da shi. Mun fahimta? Lokacin da aka halicci annabi Adam yayi atishawa, Allah ya ce masa yarhamuka rabbuka ya Adam. Mun fahimta? Allah ya ce mishi ya Adam anbi'uhum bi asma'iha, bi asma'i haula'i, ko ba haka ba? Kuma ba su labari. Falamma an bahum qalu subhana menene? Falamma an bahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa ƙarshe. Mun fahimci wannan? Sannan ya magana da mala'iku, ya magana Annabi Musa, kuma ya magana da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Isra'i da Mi'raj da shi, Allah ya magana da wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin sallah ba wahayi ne tsakanin mahalicci Allah da mala'ika Jibril ne da manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan wahayi ne wanda ke ya karɓe shi, Allah ya magana yana jin sa. Mun fahimta? Shi sama da Annabi Musa ya ce mashi ka koma ga mahaliccinka ya rage ya rage ma al'ummanka. Ai bai ce ka koma ga mala'ika Jibril ya koma ga Allah ya rage ko? Ya ce ka koma ga mahaliccinka. Mun fahimci wannan? Duk wannan dalilai ne wanda suke masu dimbin yawa. In muka ci za mu kawo wannan maganganu wanda Imam al-Ajurri ya kawo akan wannan matsaloli, za mu ga suna da yawa. Mun fahimta? Suna da yawa, amma dai sai mu takaita a wannan saboda lokaci yayi. Abin da muka faɗi daidai Allah sa cikin mizani aiki mana, muka kuskure kuma Allah ya fi mana. Wannan suna daga cikin abin da ya zama wajibi a yi bayani a kansu saboda ‘yan bid'a da suka yi shagabu fiha. Mun fahimta? In mun zo gaba za mu ji kuma inda malam yake kawo mana wata matsala ta cewa shi kuma matsalan ganin Allah ɗin da aka sami saɓani, wanda insha Allah za mu ji warwarewanta insha Allah. Mun fahimci wannan? Insha Allah. Na ce na ba da abin ɗin Ibn Asakir ko? Menene sunansa kuma yaushe ne aka haife shi, yaushe rasu? Shi ne abin da ke so. Ibn Asakir. Mun fahimta? Saboda wani suka ce wai wancan maganan cewa ai salafawa ne suka rubuta littafin Ibana suka jingina shi zuwa ga Abu Musa al-Ash'ari, abana Abu Hasan al-Ash'ari, kaga za su gane cewa lallai ba haka abin yake ba ko? Kasan dama yan bid'a za su yi raddi ga Ahlus sunna wal jama'a, bata suna suke yi. Sai su bata suna kawai. Maimakon su kawo abu na ilimi, su kawo su ce ga tarihin Abu Musa abin nan Abu Hasan al-Ash'ari, ba a taba samu inda aka ce wannan littafin nashi ne ba, sai ku salafawa. To kaga lokacin sai su yi raddi da ilimi kenan, amma suka ce kawai haka. Allah ya kiyaye. Na'am. Akwai tambaya? Wa alaikum salam wa rahmatullah. Amin wa iyyakum.
Me bambancin Asha'ira da Jami'a?
Ya ce me bambancin asha'ira da jahmiyawa? Su jahmiyawa su kanne ne na mu'tazilawa. Mun fahimta? Jaham bin Safwan shi ya sami sunan jahmiya ya bi saboda jagorancin da yayi a kansa. Mun fahimta? Amma ƴan uwa ne ta mu'tazilawa, shi sa ga alakan su tana da kusa sosai, tana kusanci sosai. Su kuma ash'ariyawa suna ganin cewa mu'tazilawa suna ganin ƴan bid'a ne, sun kore su Allah gaba ɗaya su ash'ariyawa, su kuma suka tabbatar da wasu daga ciki. Shine bambancin su. Su sun tabbatar da wasu daga cikin sifofin Allah amma ba duka ba.
Su Asha'ira.
Eh, ash'ira. An fahimta? To wannan shine bambancin su da abin nan. Muna tare jama'a? Shine bambancin su da waɗancan. Shi za Khatibul Baghdadi ya rubuta littafin Al-Farq Bain al-Firaq ko Al-Farq Bain al-Firaq, ana bambanci tsakanin abin nan menene ƙungiyoyi. To a cikin littafin ya kawo irin waɗannan abubuwan wanda in mutum ya gani zaka ga ƴan shi'a ma kala-kala ne ko? Akwai ƴan shi'a Zaidiyya, akwai Fatimiyya, akwai Isna Ashariya, akwai kasuna, akwai ƴan Kamiliya. An fahimta? Akwai ƴan Kamiliya. Kun taɓa jin ƴan shi'an Kamiliya? Wannan su ma Aliyu shi ma kafiri ne su a wurin su. Duk sahabban kafirai Aliyu ma ya shiga ciki. Ƴan Kamiliya kenan. Haka ƴan shi'a suna da yawa. To idan kana karanta irin waɗannan zaka ga abin nan. Saboda haka waɗannan firaq al-islami ko mu ce firaq al-dalla wanda suka tafi a baya, akwai bambanci tsakanin ash'ariyya da me da ƴan abanan. Domin ƴan ash'ariyya su kuma ƴan kullabiya ne asalin su. Yasa Abul Hasan al-Ash'ari da yana akan abana kiran mu'tazilawa ne. Daga baya da shi malamin sa al-Kullabi din Ya zo nuna mashi kuskuren su akan kore sufofi gaba ɗaya, sai imani da cewa eh, sufofin akwai ne kamata a tabbatar. Sai zamo daga cikin tafiyan an kullabiya kenan ko? To amma saboda kasantuwansa shi ma ya zamo imami, sai zamo sunan ya koma kansa kawai. Ta ce musu ‘yan ash'ariya, maimakon a ce ‘yan kullabiya. Saboda kada ‘yan kullabiya da ‘yan ash'ariya ɗaya ne, tafiyansu ɗaya. Mun fahimta? Kamar yadda muke cewa mai mu'tazilawa da ‘yan jahamiya tafiyansu ɗaya su ma. Mun fahimta? Wannan shi ne. Dukkan su sun haɗu ne akan kore sifofi, shi za su ke cewa mai Qur'ani shi ma ba siffan Allah ba ne, ba magana ba ne, halitta ne, saboda sun kore sifofin gaba ɗaya. Duka wannan aqida ce ta ƴan mu'tazilawa ne. Mun fahimta? Wannan shine bambanci tsakanin su. Na'am. Shikenan? To subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.